Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu da wace kazo, shirin mu ne da tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke gayyata masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suke da alaƙa kai tsaye da al'ummar jihar Zamfara, mu kuma ba bakin mu dama domin su yi fashin baki da sharhi. Manufa wannan shirin shine a ilmantar da al'umma, a faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba. Kuma kamar da kuka sani, shiri ne da muke tattauna turka-turkar sha'anin harkar siyasa, al'amuran yau da kullum da kuma abubuwa wanda suke da alaƙa kai tsaye da mutane. A jiya da aka waye gari al'umma, in akwai wata dambalawa da ta mamaye shahin yanar gizo a ba wai a Zamfara ba, a Najeriya gaba ɗaya, shine labarin da ya bayyana cewa a jam'iyyar APC a mazaɓar Birnin Magaji da ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji da kuma matakin jiha ta aminta da dakatar da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Ƙaura da Birnin Magaji a majalisar wakilai ta tarayya, ɗaya daga cikin manyan jigogin da muke da su a siyasar jihar Zamfara, Honorable Aminu Sani Jaji. Aminu Jaji ba bako bane a siyasar jihar Zamfara, kuma duk wanda ya sai da aka assasa siyasar APC tun daga convention ɗinta na farko na haihuwarta a jihar Zamfara zuwa yanzu, kowa ya san irin gudunmuwar da ya bada da dukiyar shi da ƙarfin shi da magoya bayan shi wajen ganin samun nasarar kawo ita wannan jam'iyya. To amma dai ita siyasa dama turka-turka ce, kuma kamar yadda Bature ka cewa "No permanent friend, no permanent enemy", amma dai akwai permanent interest. So abin da ya faru jiya da kuma matakan da su wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar APC a Birnin Magaji suka fito na ƙaryata wannan abun da shi shugaban jam'iyya na mazaɓa da ƙaramar hukuma yi, da kuma shi ma dakatar da su da suka ayyana yi domin sun yi wannan abun ba da yawunsu ba. To wannan dai abun ya zo ƙasa ga kwana 3 bayan an ɗauki irin wannan matakin ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Tukur Umar Dan Fulani, inda mahukunta ita wannan jam'iyyar 2 bisa 3 daga mazaɓar shi ta Galadima shi ma suka ayyana cewa sun dakatar da shi bisa wasu zarge-zarge da suka mashi. To jam'iyyar APC dai a halin yanzu dai ta shiga abin da Bature ke kira mu trying moment a jihar Zamfara. Rikici ne an fara shi satin da ya gabata, mun ji yadda ta so ta barke tsakanin gidan siyasa Abdulaziz Yari da Kabiru Garba Marafa. To kowa dai yana ganin cewa la'akari da yadda an kammala zaɓen shekara ta 2023, to rikici yana kwance a jam'iyyar APC. Shin wai tambaya ana shine, wa zai fice bar ma wani jam'iyyar APC a cikin wayan gajigogin? Kuma ga dukkan alamu ba wanda zai fita, don kowa yana da haƙƙi ga ita jam'iyyar, la'akari da rawar da kowane daga cikin jigon ya taka wajen kafa ta, in ma ka cire shi Matawalle wanda tsallako ta ya shigo ta daga baya baya an kafa ta. Yau domin tattauna wannan bayani da kuma jin bahasin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC, muna karɓar bakuncin Alhaji Musa Buzu Birnin Magaji. Yana ɗaya daga cikin ahala kuma jigogin siyasa Aminu Jaji a jihar Zamfara. Mun kawo shi wannan ɗakin domin ya mana sharhi ya suka ji, wani mataki suka ɗauka, kuma wace makoma za su kallon matahiyar APC a irin wannan rikici da dambalwa da ake yi na ƙalubalantar jigogi irin su Aminu Jaji. Muna maka barka da shigo a wannan shirin.
Yawa, san da ƙoƙari, barka.
Sunana Anas Sani an kani zanje akala wannan shiri tare da abokiyar gabatarwa ta Kuma kai tsaye za mu shiga cikin tattaunawa.
Saratu Muhammad. Tun lokacin da aka kammala zaɓukan gama gari na shekara ta 2023, ka hango wa jam'iyyar APC waɗannan matsaloli da suka dabaibaye ta ko kuwa?
Eh to, alhamdulillahi, tun lokacin da aka kafa wannan jam'iyya har zuwa mu zaɓe, wanda Allah da ikon shi ya samu kai zaɓen, muka samu ibtila'i da jarabobi daban-daban. Dama muna tunanin hakan zai iya faru. Dalili na shine, a ita jam'iyyar APC, mai girma tsohon gwamna Matawallen Maradun ya tsallako ne ya zo an yi sulhu da shi, ya dawo a wannan jam'iyya. Da ya zo a jam'iyya, abun da aka tabbatar mana daga sama, uwar jam'iyya ta tabbatar mana cewa ya yarda zai bi wannan jam'iyya, tsakanin shi da Allah za a yi wannan tafiya da shi, ba cuta ba cutarwa. Amma kash, wa'yansu daga cikin jigajigai ko kuma shugabanni na jam'iyyar APC, ko kuma waɗanda suke ganin suna da ruwa da tsaki a cikin wannan jam'iyya, sai zan su ba haka suke so ba. To tun wannan lokacin sai aka fara samun taka abin da muke ce ma Satuka sa abun nan.
Takun saƙa.
To wannan abin sai ci gaba da faruwa har a ƙarshe kariyar zuciya ko mutuwar zuciya ko kuma ɗoka ba Allah yake yi ba, sai sa shi wanda ya tsallako shigo jam'iyyar sai ɗoka ba wani wanda ke iya cin zaɓe sai mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar. Da mu mutanen da muka biyo shi, da 'yan asalin PDP, da mu 'yan APC da muka yi da kamfe muka bi shi, sai ya kwashe mu gaba ɗaya, sai manta da Ubangiji, sai ce babu wanda yake iya cin zaɓe sai Abdulaziz Yari. In ban manta ba, dukkan wani shugaban jam'iyya da kwamiti da an kai na harkar zaɓe, dukkansu.
Watsar da su aka yi bayan an zauna an yi kwamiti a jama'iyyance, an ce kowa ya yarda, kowane gida ya kawo nashi wakili wanda zai wakilci jam'iyya don a je a ba jam'iyya gudunmuwa a cimma nasarar da ake son a cimma. Amma dab da a zo wurin abin da ya shahi zaɓe ko jefa ƙuri'a, sai aka abubuwa suka caccanza, ya zan Abdulaziz Yari Abubakar ya zan shi a tuwo shi an nama. Wannan abun da nan wurin muka fara samun matsala a jam'iyya. Tun da nan na fara hango cewa za mu samu matsaloli a jam'iyya, saboda wannan abun da aka yi ya saba ma harkar tafiya ta al'umma, saboda ba yiwa a ce ni an yi ni chairman maybe na kwamitin zaɓe, wannan an yi shi ma'aji na kwamitin zaɓe, wannan an yi shi kaza, wannan an yi shi kaza, amma a ƙarshe duka aka wurgar da su, aka bar shi shi ɗaya da ɗaya ya ci gaba da gudanar da wannan abubuwan. Dukkan matsalar da muka samu, wannan abun shi asila dama tun da can na ɗauko cewa za mu na hango za mu samu irin wannan matsala, ba ta zama baƙuwa ba a wurin yau.
To yanzu da ya kuka ji da kuka waye gari a ce irin Aminu Jaji, la'akari da irin gudunmuwar da ya ba jam'iyyar APC, an waye gari kuma a ta bakin sakataren yaɗa labarai wai an dakatar da shi a cikin jam'iyyar APC. Shin ku magoya bayan shi ya kuka ji?
A wannan abun mu dama tun da muka ji shi, mu 'yan jam'iyya waɗanda muka san zahinta da lalurarta da komai nata, mun san ƙarya ne, don mun san Honorable Aminu Sanin Jaji ba wai a Zamfara ba, ba a birnin Magaji, a Zamfara jigo ne, balantana birnin Magaji. Birnin Magaji, Honorable Aminu Sanin Jaji, na taɓa wani maganganu a baya. Honorable Aminu Sanin Jaji, ko da in za a mutu ana wasiya, a bar wasiya cewa Honorable Aminu Sanin Jaji ce ko ya mutu a yi kaza birnin Magaji, to ko ya mutu za a yi kaza, saboda alherai da mutunta al'umma da yake. Honorable Aminu Sanin Jaji, EXCO na mazaɓar birnin Magaji local government, da wanda yake ganin shi yayi shi, da wanda yake ganin Abdulaziz yayi shi, da wanda yake ganin Mutawalla yake, gaba ɗaya mun raja'a Aminu Sanin Jaji muke yi, saboda abubuwan da yake yi bai taɓa bambanta ɗan jam'iyya ba, bai taɓa bambanta kana bin shi ko ba ka bin shi ba, kana birnin Magaji, dan PDP kake, dan APC kake, dan wa kake, kyautata da ya saba yi ta zumunci yana nema ka. Don haka wannan abun tun da ya faru, sai 'ya'yan jam'iyya EXCO na local government da suka je, EXCO na mazaɓa da suka je wannan magana, sai suka yi bore. Ina mai tabbata ma yanzu magana nan da nake da kai, cikin waɗanda suka ce sun dakatar da Honorable Aminu Sani Jaji, ɗaya na asibiti yanzu.
Asibiti?
Ɗaya yana asibiti yanzu, magana nake ma akwai wanda yana asibiti. Kuma ina mai tabbata ma in ba jam'iyya ta ɗauki mataki ba, dukkan waɗannan mutanen ba su ƙara zauna a birnin Magaji su miƙe kafansu.
To ai kowa ya mamakin ganin irin Gado Soni, sakataren jam'iyya, cikin waɗanda suka yi zaune saman teburi aka ce an dakatar da Aminu Jaji.
Shi
Misali, ga ciyaman na ƙaramar hukuma ta birnin Magaji zaune saman teburi, ana ayyana dakatar da Aminu Jaji a tahiyar APC.
Eh, bai wannan karka yi mamaki, shi Gado kamar ɗan aishin shata ne.
Sakataren jam'iyya ne.
Ɗan aishin shata ne. Ai shi Gado bai da yanci, bai da izini na kai ne, kuma Gado ai ba ma ɗan jam'iyya bane. Honorable, ina son ka sani, Honorable Aminu Sanin Jaji, mu ɗauka nan kusa tun 2011 da muka fara wannan gwargwarmaya, sadda muna yin wannan ɗai Gado Soni da ya zauna tare da shi aka ce an kori Honorable Aminu Sanin Jaji, yana PDP wannan lokaci.
Ƙwarai, 2011 haka.
Isu Awa Goma, wanda muke cewa Isu Mutawalli, yana PDP a wannan lokaci. Bello Mai Zogale yana PDP a wannan lokaci. Shi wannan da sakataren mazaɓa yana PDP a wannan lokaci. Don haka dukkansu ba 'yan APC ba ne, ba fata alheri suka APC ba, don haka sun tsallako ta ne. Sannan shi Gado Soni da nake in ƙara dawowa kan shi, Alhaji ga kamanta canza sheka sau uku ya canza sheka da minute ya dawo ya ce ya je ya koma wurin Mutawalli. Ana dab da ai zaɓe ya tsallako ya dawo wurin Abdulaziz. Ana dab da ai zaɓe kuma ya tsallaka ce ya koma wurin wannan. Haka ya ta yi. Don haka shi ba mu mamakin shi, ba mu sani ba ko ya dan samu taɓin hankali, saboda abin da yake yi gaskiya ba na masu hankali bane. In kuma hasada ce, muna ba su shawara yayi ƙoƙari ya daina hasada, don Allah shi yake bada arziki, Allah shi yake bada ɗaukaka. Sannan abin da Honorable Aminu Sani Jaji yake yi, ba dan masarauta bane, bai gadi birnin Magaji ba gaba da baya, ille dai dan haifafen birnin Magaji ne. Amma dukkan dan masarauta da birnin Magaji, babu mai kishin birnin Magaji kamar da Honorable Aminu Sani Jaji yake kishin ta wurare daban-daban. Honorable Aminu Sani Jaji chairman ne na local government. Tun sadda ya chairman na local government zuwa yanzu, a faɗa man wani kaki ya wani aikin post wanda wani ɗan masarauta don kishin masarauta, har kawai minista muna da shi ɗan masarauta. In kishin masarauta ne aka yi, ba wanda a daidai kishin masarauta irin ɗan da a cikin masarautar. Amma Honorable Aminu Sani Jaji ya zo ya ci gaba da shika abubuwa na alheri. Honorable Aminu Sani Jaji nan daga baya ya zo yana magana akan zai taimake mu ya mana masallaci don ya raya al'umma mu ci gaba da ibada kamar yadda muka saba. Amma wa'yansu suka dawo suna gunaguni, suna kishe-kishe. Wani ba misan Jaji, dukkan gidajen suka zagaye da masallacin nan, sai da aka zo gefe aka ma kowane mutum gida, banda an sayi an biya shi, kuma aka gina ma gida.
Ko ɗaki nawa ga gidanka, an gina gidan, in gidan ya yi cinkoso an kakkatsa, an tsitsinka, an wa kowa nashi gida daban, kuma an biya ku. To wannan alheri na wani babin Sani Jaji inda ya mamaye Birnin Magaji, ina so in tabbata ma ba wani mahaluki yanzu iskan nan mai bugawa wanda zai iya tahowa ya tsone Aminu Sani Jaji a ƙasar Birnin Magaji Local Government.
To yanzu ga wasu sun dawo, su kuma sun kore su Gado, to ya kake ganin za ta kaya?
Su wani suka kori su Gado ai suna da hujja, saboda aron bakin su aka yi aka ci masu albasa, wanda da a ce siyasa ce aka yi ta hankali ba hasada ba ce, in suna da buƙatar irin wannan, wayannan escort na mazaɓa neman su za su yi, su yi convincing nasu, su nuna masu ga abin da suka son su yi masu, in har za su iya masu, su masa kuka da komai don cimma biyan buƙatar su. Amma suka kama su yin haka, wasu tsiraru mutum uku ko huɗu suka taso suka zo suka yi shirye-shiryen da suka yi, shi kuma saboda yanayi na hasada ko wata keta ko bakin ciki, sai abun idon shi ya ruhi. Ba ni mamakin Yusuf abun da ya dan Yusuf bai san wa Aminu ba, bai san matsayin Aminu ba a matakin Birnin Magaji Local Government, amma dai shi Gado ya san wa Aminu Birnin Magaji Local Government, ya san matsayin Aminu. Don haka wannan abin da ya yi Yusuf ba ni mamakin shi don bai san wa Aminu ba, amma dai shi Gado ina tausaya mashi kuma ina ba shi shawara ya dawo ya cire hasada da kyashi da bakin ciki, ya zo ya rungumi al'umma, saboda matsayin dan jama'iyya kuma shugaba dan jama'iyya. To abin da a daidai haɗa kan 'ya'yan jama'iyya, ba kawo iskanci da gudu tsoro tsoma ba da ƙarya yirgi. Don haka abin da ya bai dace ba, kuma ba shi addata ku ba, kuma ba ya nuna shi mutum babba ne.
Maje tambayar ki, Hajiya.
Daga zarge-zargen da suka yi wa mai gidanku, akwai maganar rashin biyayya ga jam'iyya da kuma yin biris a al'amuran jam'iyya a matakin Birnin Magaji. Me za ka ce akan haka?
A matakin Birnin Magaji da muke
Bai shiga al'amura, bai taimakon mutane waɗanda suka wahala da shi a matakin mazaɓashi.
A wannan magana da muke yi, ina faɗa ma yanzu haka magana da muke yi, ni mataimakin shugaban samari ne na Birnin Magaji Local Government. Sannan ba mu da gidan fati, ba mu da gidan jama'iyya. Dukkan mutanenmu kowa ya kasa yin ƙoƙari, hatta shi da a sakataren fati ya kasa ƙirƙirar wurin za a cewa aje a yi ofis matsayinsa na sakataren fati, a ce local government ɗin shi an rasa ofis, sai da Honorable Aminu Sani Jaji ya je sai mana gida, ya kuma danka mana makullai, ya ce mai ofis duk sanda za mu wata hulɗa mai ofis na jama'iyya. Yanzu haka gidan da Honorable Aminu Sani Jaji sai mana shi a gidan jama'iyya, shi a gidan fati. Ina ganin wannan yana ɗaya daga cikin kulawa da cewa da jama'iyya, number one. Na biyu, duk sanda Honorable Aminu Sani Jaji zai raba abubuwa na alkhairi, bai taɓa cewa in za a badawa ba kar a ba ɗan wani, kar a ba ɗan wani. Shi abin da ya ɗauka dai a ba fati, a ba mutanen fati, ko wane ne ko me kake kaje, shi abin da ya dai yayi ne don jam'iyyanci. Don haka abin da suka yi, sun yi ne a irin abin da ake ce ma gutsuri tsoma ko kuma hasada ko kushi.
To yanzu mu dawo, ina gaskiyar zargin da wasu suka yi cewa mai gidanku shi ya rura wata tsige Tukur ɗan Fulani, domin suna ganin cewa in ba haka sun kai ba, ba za su iya kwatar jam'iyyar ta APC hannun shi Matawalle ba, kuma ba implication Abdulaziz Yari.
Ai shi wani ba Aminu Sani Jaji, wato kamar da kaji ana cewa jajin to jajirtaccen ne, shi bai ma taɓa kawo Honorable Tukur ɗan Hurani cikin mutanen da yake gani gaban shi ba. Ba wai Tukur ba, mai gidan shi ma Mutawalle, Honorable Aminu Sani Jaji bai damu da shi ba, bai damu don gane kai bai iya hana shi duk abin da Allah ya zai samu. Ah, Honorable Aminu Sani Jaji, kar ka manta da lokacin 211 yana chairman na party na local government, sadda muke fafitukar mai girma Abdulaziz Yari Abubakar ya zama gwamna. A wannan lokacin Aminu Sanin Jaji muka je wurin harkar zaɓe mai layi. A wannan lokacin aka zagaye mu don a kashe mu, amma mun yi ƙoƙari wa'yansu mu daga cikin wa'anda muka ji tsoro muka kare, muka ce Aminu mu koma, ya ce a'a, shi akan nasarar ANPP to ya fi son bayan babu shi a zo a cimma wannan nasarar. Bayan baran shi ya fi son sai bayan ko bayan baran shi a cimma nasarar don al'ummar jihar Zamfara su samu zama lahiya, a ceto su daga cikin akuba da suke. To wanda ya wannan haka na iya jiho shi da wannan maganganu, aka ga son zuciya ne.
To yanzu ina kun ga zanga-zangar da aka yi a EFCC Abuja jiya, mutane da dama sun yi mamaki domin sun zargi kila su kawo wani zargi na cewa kila akwai wasu kuɗaɗe na cin hanci da rashawa, to sai aka dawo ana mara shi da cewa wai yana taimakon 'yan ta'adda. Me alaƙar Jajin ta'addanci?
Wato kamar yadda nake gaya ma, shi Honorable Aminu Sanin Jaji tun sadda muka taso mu ɗauki 211 ɗin, Honorable Aminu Sani Jaji bai taɓa abin da ya shahi mu'amala da wani ɗan ta'adda ba ko wani makamancin su.
tambayar da muka son mai
Amma dai Honorable Aminu Sani Jaji jajirtacce ne ga kan kare jama'iyyar shi da mutuncin al'ummar shi. Don haka su abin suka ɗauka, idan dai ba za Aminu ba zai zura ido a ci mutuncin 'yan jama'iyya ba, to ya zama ɗan ta'adda. Kar ka daɗa ka ƙara abin da ake so. Kamar yanzu idan aka ɗauko aka ci ma wannan albasa, to mu da shi Honorable Aminu, to kai wanda ya magana a batta bakin haka nan, duk walakancin da aka so awa dan jama'iyya ko walakancin da aka so awa talakan Birnin Magaji Local Government ya zura ido. To mu kuma tun 211 Ina so in ba wasu 'yan gidan sarauta waɗanda muke tare da su hankuri. Sun sani, na sani, tare da su aka yi, ko suna ciki ko suna gehe, sun san kalubalen da muka fuskanta da su 'yan masarautar nan, saboda jajircewa in ta honorable Aminu Sani Jaji bai yadda a cutar da jama'iyya ba, bai yadda a cutar da dan jama'iyya ba, bai yadda a cutar da talakan karamar hukumar mulkin Birnin Magaji ba. Don haka inda wannan ne suka ji wacce ta jajircewa shi, to su ci gaba da yi, kuma ba za mu yi fata ya jayi a wannan bagiran da yake yi ba. Amma wani ba Aminu Sani Jaji bai da wata alaka da abin da ya shahi dan ta'adda, bai da wata alaka da abin da ya shahi cin zarafin wani ba da haƙƙin shi ba.
To amma ana zargin wayan ga ƙungiyoyin kamar an ɗauko su an biya su ne domin su yi mayar da zuban mashi da girma.
Eh to ai dama ka san suna da karnan farauta. Karnan farauta su ne waɗanda dama sun tanade su don duk sanda sun haga wani abun da zai taya musu da hankali ko ya gigita su, to su sako su su yi yab yab yab, in aka ji tsoro su wace. To mu ba za mu ci tsoro ba, balle mai girma Honorable Aminu Sani Jaji. In sun shekara hafshin su sun ci gaba da maimaitawa, muna nan abu mu, kuma muna nan shirye da kwato mu al'ummar jihar Zamfara da karamar hukumar mulkin Birnin Magaji yancin su da haƙoƙansu insha Allah.
A bari in ɗau tambayar ga guda sai ki ɗauka. Wai a ganin ka me matsalar shugabancin Tukur ɗan Fulani da kowane ɗan jam'iyya APC Zamfara zaka je yana kwamfilan akan Tukur ɗan Fulani?
Eh, matsalar
Shin bai iya motar bane koko?
Ai gaskiya bai iya motar ba, saboda dama ita abin da ake so ga direba ya zan ya je gidan koyan mota, an koya mishi mota, an bashi direba license. To shi Tukur ɗan Fulani bai yi wannan ba.
Ya koyi ta ga Matawalle shi
Don a'a, no, ina son ka fahimci wani abu. Koyan da ya ta Matawalle koyo ne na ɗan kalare yana gindin shi. Amma ina son in haɗa ma da shi Honorable Tukur dan da Tukur ɗan Fulani ya koyi siyasa, abun da yake da ba shi zai ba. Ina son in tabbatar ma da cewa duk jihar Zamfara, 14 local government, babu local government ɗin da aka ce ga office na Tukur ɗan Fulani wanda ya buɗe a matsayin shi na chairman na party don mutanen karkara su rinka kawo ƙorafi ko su rinka zuwa suna taro suna sada zumunci.
Ko a nan Gusau inda yake?
Ko a Gusau ban san office ɗin shi ba. Ille dai yan kalara in sun kai kwashi ihun su, ya yan musu yan kuɗi su tai su yi kaza su yi kaza, su kan tafi su samu wani wuri su shafe su ce office ne. Amma dai ina mai tabbata ma 14 local government ba mu da office ɗin da an ka rubuta cewa wannan Tukur ɗan Fulani ya zo kama matasa su. Kuma ina gaya ma 14 local government, in dawo local government ita ta Birnin Magaji, Tukur ɗan Fulani bai san matashi mutum uku ba, bai san sunan mutum biyu ba. Wallahi tallahi Tukur ɗan Hulani bai san sunan matashi mutum biyu ba. Na kalubalance shi da wannan. Ba da office Birnin Magaji, bai san mutum biyu ba Birnin Magaji. Hasali ni akwai wani yaron shi wanda ya taba ƙoƙarin mu je mu gana da shi, sai yake haɗan da shi mu je mu yi maganganu, don akwai wasu matsalolin suka taso a jam'iyya tun sai da muka ga wannan abun na faruwa. Amma Tukur cewa ba ya da lokacin ganin kowane ɗan jam'iyya yanzu, hidimar zaɓe a gaban su.
To zaɓen ba 'yan jam'iyya
To kaga wannan ba shi ya nuna mana cewa dama ba dan siyasa bane, bai iya ta ba, dan haya dan karan mota ne. Iyaka kawai a hanya an ka doke shi, an ka dora, an ka ta tafiya.
To yanzu kuna ta kiraye-kiraye cewa a kafa shugaban riko na jam'iyya daga headquarter ta ƙasa. To kana ganin idan aka cire Tukur ɗan Fulani rikicin ba zai ƙara ruwa ba?
A'a, ai cire shi shi zai sa jam'iyyar ma ta zauna lafiya. Saboda ai yanzu idan aka cire shi aka bada, aka samu wani dattijo mutumin kirki aka ba shi riƙon ƙwarya, to insha Allah in dai har dattijon ne aka zaɓa, aka gano mutum da ya cancanta aka bashi, to zai jawo kawunan wayannan mutanen da suka rarraba, wanda shi ce ta raba su da kuma hasada. To kila in aka samu mai hankali aka ɗora shi akan kujerar, zai jawo hankalinsu, kuma kawunan yan jam'iyya zai haɗu. Kuma duk wanda aka walahi, ina tabbacin in aka yi haka nan za a kirawo shi ɗaya bayan ɗaya a bashi haƙuri don a koma a zancen kiyama ɗaurin ki
To mu je Hajja.
To a ganin ka me yasa ake kallon mai gidanka shine ya zame wa 'yan ɓangaren minista Matawalle matsala?
Kullum Jaje suka kallo masa.
Eh, abun da yasa shi ne
Akwai Abdulaziz, akwai Marafa, amma me yasa Jaje ya tsone musu ido?
Ai abun da yasa Jaje tsone masa ido, wato abu ne wanda baya iya yi shi minista, ƙaramin minista. Abun da baya iya yi shine Jaji yake yi. Saboda ƙaramin minista, yana mai tabbata ma local government din shi wallahi bai iya hita ya zauna wuri yana kallon al'umma. Local government din shi ba zai iya hitowa ba ya zauna nemi alhorma. Yanzu ai ga abin da ya faru bai na Magaji local government. Aminu bai zo ba, Aminu bai yi waya ba, amma talakawa 'yan siyasar Birnin Magaji sun ka ɗauki mataki har izuwa yanzu wurin da muke. Ba wanda ya ce ya ji magana Aminu, ba wanda ya ce Aminu ya kira shi ya ba shi hankuri ba. Talakawan nan da 'yan siyasar yankin su suke wannan. Don haka jajirtacce ne shi Aminu, shi a matsalar su shi ne damuwansu, don ba su iya yin abin da Aminu yake iya yi. Kuma Aminu ba ɗan tashira ma bane, Aminu ba maruwaci bane, Aminu ba mai kyashi bane. Shi kuma abin da al'ada ta kyashi rowa kita. Don haka don mi ƙwarai kuwa ina gaya ma wannan.
Ƙyashi rowa.
Mutawalla kyashi rowa kita ga maman da hasada.
Sana'a shi ce. Don haka wannan abun shi ya damuwa shi. Don haka don mi Honorable Aminu Sani Jaji zai tasowa ya ci gaba taimakon al'ummar jihar Zamfara? Duk abun da Honorable Aminu Sani Jaji in kamo ma yanzu azumi kar mu yi nisa. Honorable Aminu Sani Jaji mu yan jama'iyya da ya zo bai ɗaya yayi, ba ruwan shi da gidan wani, ba ruwan shi da gidan wani, abun duk da ya karaba raba yi. Amma ƙaramin minista abun da ya ce duk wanda ko dan jama'iyya kake, in dai ka shahi Honorable Aminu Sani Jaji, ka a baka abun shi.
Subhanallah.
In dai ka shahewa ga a baka abun. Haka shi ma tsohon gwamna shi ma haka yayi. Kaga shi kuma tsohon gwamna abin da ya gani wani haki ne ya gani ya zo na so tsone mashi ido. Don wani ba Aminu Sani Jaji ina faɗa ma wallahi guba ne ga wayannan mutanen.
Amma ta
guba su ne a siyasance, wallahi ba su iyawa da shi. Su ban ma Allah ikon shi, baya da tsoro, mai arziki yake, jajirtacce ne shi. Kuma wallahi in zai rasa duk abin da aka gaban shi, in dai san al'umma buƙatar su za ta biya, zai yi.
To amma me yasa kake ganin suke zargin mai gidanku da antifati?
Antifati.
A dibirin Jaji a ce yana antifati, kuma Tukur Dan Fulani yana su a gaba gaba ga zargin cewa Jaji ya antifati.
Eh, Honorable Aminu Sani Jaji, kamar yadda ka faɗa ma, tare da mu aka yi, muna cikin kwamiti na wanda aka yi harkar zaɓe ta ƙaramar hukumar mulkin birnin Magaji. In ba na manci ba, kamar yadda aka rarraba mu mazaɓa mazaɓa, ni mazaɓan da aka tura ni Gora, Allah da iko ne yasa wasu matsaloli suka hana aje a yi zaɓen. Muka dawo aka ce mu dawo birnin Magaji local government. A ban son in ci gaba da kama suna, amma dai in ta kama zan kama sunan nan gaba kaɗan. Na san waɗanda suka yi antifati. Ba wanda ya antifati jihar Zamfara, ba wanda ya kaɗa Mutawalli irin Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari shi ya kaɗa Mutawalli. Saboda mutanen Abdulaziz Yari sun ji baƙin ciki na don mi lokacin da muka yi zaɓe 2019 mun ci zaɓe, an shi an ba Mutawalli. Suna da wannan baƙin cikin a zukatansu na harkar Mutawalli. Number one. Na biyu, don mi Mutawalla yanzu zai dawo, suna ganin Mutawalla samna ne, ba zai iya ba, za mu anshe kujera hannun shi. Don mi Mutawalla zai taso kuma ya tsuntsu ya ce ya dawo APC? Na biyu. Na uku, to Dauda wannan lokaci shi mai girma gwamna na yanzu Dauda yana gida Abdulaziz Yari, sun shaƙu da shi Abdulaziz Yari da Dauda da mutanen shi, an haɗe wuri guda. Sai suka ɗauka cewa za su koma PDP. Da aka zo aka yi sulhun na kissa, dattijon game buhu gumi, Allah shi mashi albarka, ya ce shi ba za a yi munahuci da shi ba, don an ce su taho su bi ko ba daɗi, ya ce a shi baya kissa, zai tafi shi PDP. Marigayi dattijo shi ma Na Bature ya ce shi ma ba zai yi kisa ba, don an umarce su da su yi kisa.
na Bature.
Sai ce shi ma ba zai yi munafunci ba. Amma sauran mabiya suka yadda aka riƙe ta da munafuncin, an ka je aka ci gaba da duk yin abin da ake yi. Wallahi su matallahi dan madamin birnin Magaji antifati yayi.
Shi wanga Ibrahim dan Madami.
Ibrahim dan madamin birnin Magaji antifati yayi. Surajo kanin shi antifati. Mutane ga sunan barkatai mabiya waɗanda wallahi mun in taro na in taro na shi Honorable Umar dan Galadima birnin Magaji ya san na iske shi gidan Hassan wan shi.
Yana sakataren
yana sakataren jama'iyya. Na iske shi ranar zaɓe, na iske shi har gidan shi da shi da wan shi. Aka ce suna mitin da shi da wan shi, nace wallahi sai na shiga. Ni tura ƙofa ni buɗe. Yace buzu ya aka yi? Nace ran kai ba haka muka saba zaɓe ba tare da ku. A tashi a fita inga muka saba zuwa mu yi zaɓe, don akwai matsala. Sai ce ma haba buzu, a lallaba, ba irin wancan zaɓen ba ne. Na yi mai ta kai uku ina kiran shi cewa a hita akwai matsala. Ya ce ba a hita, ba irin wannan zaɓen ba ne.
Kuma yanzu da shi aka dakatar da.
Don haka yanzu da su aka cewa wai wani ya yi antifati. Don haka wannan son zuciya ne da kuma kwaɗayi na abun da yake tunanin kila in yi haka ko mutum wanda zai yarda da shi ya bashi abun da bai bashi ba can
To amma kun yi mamaki irin Tukur Dan Fulani shi ma ya zargi mai gidanku Aminu Jaji da antifati?
Abun da ya sa shi Tukur Dan Fulani da yake ma magana, Tukur Dan Fulani fa ba wai dan siyasar ni da nika ɗaukowa ba ne in mara ma da mai gidana ba, ni ma kwatanta shi da mai gidana, don ko mu bai kai kanmu ba, don ni na ci runhwata, na ci mazaɓata duk masifar da an kai. Tukur Dan Fulani bai ci rumfa shi ba, Tukur Dan Fulani bai ci mazaɓa shi ba, kuma ƙatta gugun gugun sun kai su huɗu ko su biyar a rumfar shi da mazaɓa shi. Amma hasali ya kasa zuwa ya jefa ƙuri'a, ko kuma a ɗauko dungun da ya jefa ƙuri'a. Ai duk kowa jefa ƙuri'a ana rubuta sunan shi da waye waye, a yi tabbatar a ce ya jefa, ya je ya nuna mai ina jefa ƙuri'a, ko ƙuri'a ya kasa ita ya jefa. To akwai wanda ya antifati irin wannan. Sannan aka bashi atanhohi da kayayyaki na 'yan jama'iyya don a raba wa 'yan jama'iyya ciyaledodi mata. Amma ya kai su gida atanhohi da hoton al'umma da hoton shugabanni, ya kai su gida aji. Sai bayan zaɓe ya ci gaba da hitar da su yana son zuciyar shi. Wannan akwai wanda in za a nemi mai antifati in aka kai wannan ai an rufe.
To yanzu ya kake ganin za a iya sasanta matsalolin nan kuma a haɗa kan shugabannin jam'iyyar APC domin samun mahita?
Eh, A Zamfara insha Allah.
A Zamfara. Kana ganin sulhun zai iya yiwuwa? Domin mutane na da ra'ayin cewa in dai irin wanga sulhu na 20 wanda an kai na shigo Matawalle za a yi, to kawai ba lulluɓa ce za a yi.
Eh, gaskiya ne. To ai shi kamar da muke magana, irin shi sulhun da muke magana, ko da mun yi makwatancin wannan magana, in za a yi irin wannan sulhun, dolan duniya in dai zon aka yi shi ya amfani al'ummar APC, ya amfani al'ummar jihar Zamfara, to sai an samu dattijo, an ɗauki riƙon jama'iyya an bashi, an ɗauki wuƙa da nama an bashi cewa ya je ya haɗa kawunan 'yan jama'iyya. In aka yi haka za a ci wannan nasara. Amma in dai za a bar jama'iyyar nan hannun wannan ɗan antifati, to ina mai tabbata ma ba abin za a ci gaba da faruwa a jihar ta Zamfara sai rarrabo kawuna.
Miyan makomar jam'iyyar APC da irin wayan rikita adawa kuke yi, akwai gwamnati ta PDP, maimakon ku haɗa kanku domin ku tinkari gwamnatin adawa, kun dawo haɗin cikin gida na ƙoƙarin ya kai wanki hula ya kai dare. Wace makoma kake kallon jam'iyyar APC a cikin wayan rikita a Zamfara?
To gaskiya kamin in duba mata, ina da so in ƙara ba da shawara mu tuna abin da ya faru baya a lokacin harkar G8. Mun sani kibru da kuma ganin cewa ni ɗaya ina iya yi shi ya kawo mana matsalar da muka samu. Don da tun wancan 2019 mun tsaya an yarda da sulhu, an yarda da tsakanin wane da wane, kowane yana da rawar da yake takawa, a zo a haɗa kai, kowane a bashi haƙƙin shi, da ba a samu wannan matsalar ba. To ko gobe idan dai ba yi wannan sulhun ba ne, za a yi a dawo a haɗa kai, duk mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Yanzu kamar mu yi magana yanzu, Kabiru Garba ma Hausa Taraza, ko kana so ko ba ka so, yana da al'umma. Kuma ka ce kana son ka walakantar da shi. Haka Honorable Aminu Sanin Jaji zon ɗin Ƙauran Namoda, ka ce kuma wai shi ba kowa ba ne, wai kai kana da yaran ka, wai son haka kai ga jihar, yaron ka shi a gwamna, yaron ka shi an minista, sanata, yaron ka shi a ɗan majalisa, sai ka ce mulkin kama karya.
a zon
An baro wannan zamanin. Shawarar da muke ba yan jama'iyya da kuma uwar jama'iyya ta ƙasa ta zo ta shiga tsakani don ɗinke ɓarkar da take faruwa a jihar Zamfara. Barkar da muke cikin ta ba ƙaramar barka ba ce, za ta yi girman da duk ba a zato, za ta yi girma wanda za ta kasa mu kasa control ɗinta mu da kanmu, mu ya zan mun yi wa junanmu nisa. To tun ba mu yi nisa mai tsayi ba, muna hangen junanmu, muna ba uwar jama'iyya shawara ta yi ƙoƙari ta naɗa kwamiti na wasu dattijai mutanen kirki su zo su haɗa kawunan 'yan jama'iyya, su yi zama da mu tun daga matakin runwa har zuwa matakin mazaɓa har zuwa matakin local government. In aka yi haka, na san insha Allah za mu ci nasara.
Honorable Musa Buzu, muna godiya da ka samu dama muka yi wannan tattaunawa ta minti kusan 35, kuma ka faɗi wasu muhimman abubuwa waɗanda ana ganin cewa kila idan aka dawo a kansu to ana iya saita al'amura jam'iyyar APC ta tsayu da ƙafafunta. A madadin kai kanka da kuma shi uban taya Alhaji Mansur Khalifa Kaura, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa domin ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan haƙiƙanin halin da ake ciki. A madadin ni kaina da kuma abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.